الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب أجر الخادم إذا تصدق بأمر صاحبه غير مفسد. Wannan babin zai bayani akan ladar hadimi, ma'ana bara, idan ya ba da sadaka da umarnin mai gidansa ba tare da ɓanna ba. Wannan magana tana buƙatar mu bi sawunta, musamman a wannan lokacin da mutane mafi yawa suke buƙatar taimako, kuma gwamnati ta shirya ta ce ta yadda ta sai abinci za a raba wa mutane. Wannan hadisin yana magana akan wannan. Jihohin da aka baiwa suna matsayin hadiman shugaban ƙasa. Shugabanni na local government da aka baiwa suna matsayin hadimai na shugaban ƙasa. Sauran jami'ai da aka baiwa su raba suna matsayin hadimai na shugaban ƙasa. Saboda wannan tunani ne da ya fito daga federal government. To kaga a nan wanda aka ba shi abinci na jiha ya yi ƙoƙari ya raba, to da shi da wanda ya sai kayan da shi da ya raba, to kowa yana da ladarsa, ta wani ba za ta rage ba. Idan kuwa ba a yi haka ba, to ko ba za a samu haka ba. Yawwa, sai wani abu daban ya shigo wanda ake cewa ha'inci. Jama'a, kada ku ɗauka harkar abinci musulunci yana wasa da ita. Idan ba ku manta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka tara kayan abinci ana tara su guri ɗaya ne kafin masu buƙata su zo a raba musu. Daga cikin wannan muka samu wata ƙadiyya ta Sayyidi Abu Huraira, wanda an ba shi tsaron kayan abincin da za a raba wa mutane. Shaiɗan ya zo a matsayin ɓarawo, sai Allah ya sa ya kama shi. Ya kama shi dumu-dumu yana ɗibar abincin. Shaiɗan ya ce, ɗaure ka zan yi gobe in kai ka wajen annabi a hukunta ka. Shaiɗan ya yi masa magiya, iya magiya. Shi mai iyalai ne, wallahi dole ce ta sa shi kara itace, waye mutu waye rai. Ya tausa ya ce, to aje kayan mutane ka tafi. Kashe gari da ya je gaida manzon Allah, manzon Allah ya ce, Abu Huraira, ya ce annabi, ya ce ya aikin naka ya suto? Ya ce annabi a suto lafiya lau. Ya ce to ya labarin baƙonka na jiya, za ka gaya man yadda kuka yi ko in gaya maka yadda kuka yi? Ya ce annabi ku gaya man yadda aka yi, ai ku kuka fi ni sani. Ya ce to wani baƙo ya zo maka salamainin dare, ya so masatar kayan abincin jama'a, ka kama shi dumu-dumu, amma ya yi maka magiya, ya ce ba zai dawo ba, to ƙarya yake zai dawo. Shaiɗan ne. Da daddare kuwa sai gashi ya zo.
Allah ya sa Abu Huraira bai tafi da kayan ba, ya kama shi dumu-dumu da kaya. Ya ce ba kai ne ka ce jiya ba za ka dawo? To ai wallahi wahalar ce ta dame ni, na rasa yadda zan yi, waye waye waye. Ya ce kai wallahi tallahi idan kai wasa zan kai ka wajen annabi a hukunta ka. A to tunda dai abun haka ne shikenan, ni dai gashi dai ai ban ɗauka ba. Ya tafi. Kashe gari Abu Huraira ya je gaida annabi. Annabi ya ce Abu Huraira ya suto? Ya ce annabi suto lafiya. Yaya baƙonka na jiya? Ya kuka yi? In gaya ma ko kai za ka gaya man yadda kuka yi? Ce annabi ai sai ku gaya man. Ya ce to na gaya ma zai dawo, kuma ya dawo, kuma ya yi maka magiya cewa ka ƙyale shi, ka ƙyale shi. Sai annabi rantsa-rantsa ya dinga, ya ce ƙarya yake, sai ya dawo, zai dawo. Na uku ya dawo. Da ya dawo Abu Huraira ya kama shi ya ce to kaga babu ko shakka yanzu ƙaryata ta ƙare, tunda ka kama ni so ɗaya, ka kama so biyu, yanzu wannan ne uku, yanzu ba kai ni za ka yi ba. Ya ce a'a, ai zancen in haƙura ba ta taso ba, sai na kai ka wajen annabi kuma sai an hukunta ka. Ai annabi ya gaya man kowa ya kai shaki. Ya ce to tsaya Abu Huraira, ba haka za mu yi da kai ba, ka ƙyale ni, amma zan gaya maka wani abu mai amfani, wani abu mai amfani zan gaya maka, amma sai in ka yi za ka ƙyale. To menene menene? Ya ce idan ka karanta ayatul kursiyu in ka za ka kwanta bacci, Allah zai sa ka cikin tsarinsa haka tashi. Amma in kana so in laƙanta ma sai ka ƙyale ni, amma ba zan dawo ba, na yi maka alƙawari. Ya ce to je ka. Aka dawo kashe gari ya zo ya gaida annabi. Annabi ya ce Abu Huraira ya fito? Ya ce annabi fito lafiya. Ya ce ya baƙonka? Ya ce ai ya dawo. Ya ce to ya kuka yi da shi? Ya ce annabi ai kaji kaji, wallahi cijewa ne na ce sai na kawo shi wajenka, ya dinga yi man ruwa yana ta magiya. Ƙarshe ya ce zai gaya man wata addu'a mai amfani, amma da sharɗin sai idan ba zan kawo shi ba, shi ya alƙawarin ba zai dawo ba. Me ya ce da kai? Cewa idan mutum zai kwanta bacci ya karanta ayatul kursiyu, to Allah zai sa shi cikin tsarinsa har safiya. Sai ce gaskiya ya faɗa, amma shi maƙaryaci ne. To a nan ‘yan uwa, abin da nake so mai la'akari da shi, wato shi abu mai kyau sunansa mai kyau kowa ya zo da shi, abu mara kyau sunansa mara kyau kowa ya zo da shi. Yanzu dan Allah, mutumin da ya ce da kai idan kai sallar la'asar, kai wurdi da ake na wato bayan salloli, auradu na dubur salawati da ake yi, ai su sunansu auradu na dubur salawati. Sai ce da kai wane, ina da wata addu'a mai amfani wacce in dai ka za ka dinga yin ta, wallahi za ka samu ƙarin fadala tsakaninka da Ubangiji. Ka ce mene ne? Ina so. Ce to in kai zauna kai astaghfirullah astaghfirullah 100, kai salati ga annabi 100, kai la ilaha illallah 100. Dan Allah wannan an zo da wani mugun abu? Yaya za a ce shaidan ya ba da addu'a, ya laƙana wuridi, manzon Allah ya tabbatar da a iya haka, amma kuma Shehu Tijani jikan manzon Allah ya ba da wuridi, a zo a ce wannan wai annabi bai bayar ba. Jama'a ya kamata mu rinka amfani da iliminmu ko mu rinka amfani da hankalinmu, mu gane cewa babu sauran wani annabi. Annabi Muhammadu shine na ƙarshe. Duk wanda zai ma magana sunansa malam naka. Ah, to naka mana. To ashe tunda akwai malam naka, ashe wani ma yana da malam nasa. Duk malam malam ne, daga Qur'ani za a samo ko daga hadisi. Jama'a, abu na biyu da nake so mu yi la'akari da shi, na sha tunatar da mu a nan, Akan wani hadisi wanda aka samo shi daga Sayyidi Ali ɗan Abu Ɗalib. Aka ce Sayyidi Ali, kai ne ka tasa a gidan annabi tun kana yaro, kai ne ɗan uwan annabi na jini, kai ne ka soma musulunta a wajensa duk a cikin yaran duniya. Dan Allah ku ‘yan gidan annabi, akwai wani abin da annabi yake ɓance ku da shi in ba ku ba, ba wanda yake da shi? Ya ce babu shi. Alƙur'ani ne da hadisi. Ya ce sai dai fahimta wacce Allah ke ba bawansa mumini wanda yake so. Fahimta ba lalle ba ne abin da kai ka fahimta a ce shi ne kawai fahimta, ko kuma abin da malaminka ya fahimta shi kaɗai ne fahimta. Ba mai wannan damar sai Annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne in ya faɗi abu ya ce a tsaya, to nan za a tsaya. Shi kuma maganarsa an ba shi jawami'ul kalimi. Duk maganar annabi kayi kaɗan ka ce ga iyakar fassararta, kai dai ka fahimci kaza. Ana zuwa wajen wanda ya fi ka karatu sai ce ai za a iya fahimtar kaza. Jama'a, wallahi lokaci ya kai da musulmi za su tashi daga bacci haddasa leɓa da suke ciki. Lokaci ya kai da musulmi za su haɗa kansu, in dai musuluncin suke so, in dai Allah da annabin ake so, to ya kamata lokaci ya kai da za a haɗa kai. Amma idan wani abu ake so, shi kenan ga duniyan nan. Allah ya mana jagora. To saboda haka wannan hadisi yana daga abin da za a fahimta a cikinsa yanayin da muke ciki yanzu na raba abinci na gwamnati da ta ce a raba. Wanda aka ba a kan ya zama cikin masu rabawa ya raba, to ya san yana da lada kamar yadda za a ba shugaban ƙasa, kamar yadda za a ba gwamna. Yawwa. Abu na biyu da za a fahimta a cikin wannan hadisin shine, shi maza Allah in yayi magana, wato tana da yalwa, sai dai iya abin da Allah ya fahimtar da kai. Kamar yadda na taɓa gaya mana cewa ƙasar nan tamu, arewacin Najeriya, addini aƙalla ba a ƙasar ba ya yi shekara 1000. Mafi yawan al'adunmu idan da za ka bincika suna da alaƙa ta ƙud da ƙud da musulunci. Akwai waɗanda suke ba su da alaƙa da musulunci, amma ‘yan kaɗan ne an rauraye. Amma rashin bincike da rashin sani da rashin zurfafa sani shi ke kawo ake neman a yi juyin juya hali ga musulunci a arewacin Najeriya. Yanzu idan ka dubi a zamanin da ko a ƙauyuka, lokacin da ake ai haƙuri da Allah, wai aka ce wani ba maguje ne ya zo binni ya duba sai ya ga bai ga rumbu ba, bai ga ruhewa ba, sai ce kai, amma ana zaman ƙarya a binni. Baka san ruhewa ba? Rumbu shine wanda ake na ciyawa, amma ruhewa wacce ake yi da gini. To kai shi da baka zama ƙauye ba, ina za ka santa? To lokacin da idan ka je ƙauye, a nan ne za ka ga mace mai bara ta zo, allazi waye dan Allah ba kuma samu waye waye waye, ta ebo cikin hatsinta kamar tafi ɗaya ko tafi biyu, sai ta ba yaro ta ce kai wa mai baran nan. To kaga a nan shi yaron za a ba shi lada kamar wacce aka ba ita matar, matar za a ba ta lada kamar wacce aka ba mai gidan. Ha, to biyu kenan. Na uku, yanzu mu kamar Kaulaha, tsarin da ake da shi a can, Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda da sauran malamai na Senegal, dama suna da suto na abinci. Akwai wanda makullin suton yake hannunsa, Shi ne zai bi duk mata, wance ana aika mata kwano kaza, shi zai zo ya auna ya ba yaro ya kai. Akwai wanda shi kuma aikinsa ba da kuɗin cefane, wance kaza ake bata, ga yaro sai ya ɗauka ya kai mata. To kaga a nan shi mai makullin suto kaga yana da lada, yaron da aka ba aka ce kai wa wane yana da lada. Ita matar idan ta yi abincin, ai abinci za a yi, to duk wanda ta baiwa akwai lada.
Khalifa
Eh?
har zuwa kan khalifa wanda ya samar da tsarin.
Yau har zuwa kan shi mai gidan wanda yake da hatsin. Banda wannan, za ka ga yanzu wato hukumomi kafin wannan matsuwar ta samu mutane, akan samu kuɗaɗe ko kuma kayan abinci a ce a raba wa mutane kala kaza. To da ainihin wato ciyaman da duk sakatarori ko daraktoci da duk waɗanda abin zai bi ta wajen su yi approve, to su ma duk Allah zai ba su ladar. Wannan duk za mu iya fahimtar sa a cikin wannan hadisin. A ƙarshe dai abin da ake so a fahimta a cikin wannan hadisin shine a yawaita hanyar ciyarwa, a yawaita hanyar ciyarwa. Kuma ‘yan uwa, ba dan Allah ya gaza ciyar da bayinsa ba. Eh, kawai yana so ne mu yaga a cikin rahama, yana so mu ɗosana a cikin kyawawan halayensa. Eh, to yanzu kai mai gida, idan za a yi ‘yar dalla-dalla, kai ke ciyar da gidan? In kai ne ba gazawa za ka yi ba? Amma kaga ana nan sai a yi ta mirginawa, a yi ta mirginawa, bana baɗi, shekara 10, shekara nawa, kai ne dai za a zo a ce bayar, ka bayar. To in ka yadda kai pipe ne, kunnowa ake ruwan ya biyo ta wajenka, sai ka zauna lafiya. Amma innal insana khuliqa halu'a, tunda dai wajenka abin zai biyo sai ka ji ba daɗi. To shikenan, ko ka watsa kuɗin, ko ka rage, ko ka ɓata rai, ko menene haka dai, ba fasawa za a yi ba. Kuma arzikinsu ne aka biyo da shi ta wajenka. Kaga da Allah zai sa mu zamanto muna da shimfiɗaɗɗen zuciya, in aka zo sai mu bayar cikin mutunci, sai mu bayar cikin jin daɗi, sai mu bayar cikin godiyar Allah, sai mu bayar da fatan Allah ka sa a ci gaba da yi. Eh, wata rana Annabi Suleimanu kawai sai ya ga damar da Allah ya bashi ta kai, kamar karansa ya kai tsaiko. Sai ce Ubangiji, ya ce a Suleimanu, ya ce wani izini nake nema. Ya ce Suleimanu, izinin me kake nema? Ya ce zan ciyar da halitta. A Suleimanu, ya ce ai Ubangiji a ba mu izini za mu iya. Ya ce in Suleimanu, halitta ta sai ni. Ya ce Ubangiji ai muna neman dai izini idan kun yi to za mu ba su liyafa. A ba mu izini za mu ba su liyafa ko rana ɗaya ce. Ubangiji ya ce za ka iya Suleimanu? Ya ce Ubangiji ai za mu iya. Ya ce to an shirya ko kuwa? Ya ce to a ba mu lokaci za mu yi magana. Ya ce to shi kenan mun yi izini, in an shirya a yi mana magana. Annabi Suleimani ya yi ta tara abinci suto suto, a tara abinci wannan suton a kulle, a tara nan a kulle, a tara nan a kulle, a tara nan a kulle. Sai da ya ga ya tara abinci mai bala'in yawa. Sai ce Ubangiji ai mun shirya yanzu sai a turo mana halittar ku ta zo ta ci liyafa a wajenmu. Ubangiji ya ce to shikenan. Sai Ubangiji ya ce da wata dabba a ruwa, kai wance ta ce tsarki tabbata gare ku. Suleiman ya ce zai shirya wa bayi halitta liyafa, to amma ki je ki ga me ya tanada, zai ishe ki. Sai ta fito kawai gari ya waye, sai aka ga wata irin halitta katuwa a bakin ruwa. Aka je aka ga Annabi Suleiman, ranka ya ba lafiya, me ya faru?
Ai kaji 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 kaji. Sai ya zo ya ga wata irin halitta ta ruwa, ya ce ke baiwa Allah, daga ina? Ta ce annabin Allah barka da fitowa, ai daga cikin ruwa nake. Ce to me ya kawo ki? Ta ce a Ubangiji ne ya ce ka ce za ka yi mana liyafa, to shine Ubangiji ya ce in zo in ga abin da aka tanada. To eh mun yi haka haka aka yi. To shikenan jama'a kowa ya koma, kowa ya koma harkarsa. To shikenan biyo mu. Ta biyo aka zo har gida. Ya ce ina wane? Ya ce Allah Allah taimake ka annabin Allah. Ya ce ga wannan baiwar Allah, aje a nuna mata abin da muka tanada. Duk in cutan da aka buɗe sai ta lamushe. Duk sutan da aka buɗe sai ta lamushe. Duk sutan da aka buɗe sai ta lamushe. Sai da aka gama zagaye suton suton gaba ɗaya, aka dawo da ita da shi wajen Annabi Suleiman. Ya ce an nuna mata, ya ce an nuna mata. Ta ce annabin Allah akwai wannan? Ya ce a'a wannan dai muka tanada. Ta ce ta yi gashi ni na lamushe ban ma ƙoshi ba. Ya ce me? Ta ce ban ƙoshi ba. Ya ce yanzu kullum kina cin kamar wannan? Ta ce ya fi wannan, kullum sai Allah ya ban sama da haka so uku. To yaya? Shi yasa maza Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi jan hankalinmu wajen mu bi Allah, sai ya ce ubudullaha lima yaghzukum, ku bauta wa Allah saboda ciyar da ku da yake yi. Aha! Yanzu da za ka yi tunani ƙwariyar Kano kawai local government ɗin nan takwas, tan nawa ake ci na shinkafa a yini ɗaya? Giyan mulki? Ai mulki ne, ai giyan mulki ba ta da kyau. Ita ta fusgi Annabi Suleiman. Eh, ai shi yasa manzo Allah da aka ce to mala'ika Jibril zai ce Ubangiji ya ce so kuke ku zama annabi sarki ko annabi bawan Allah? Ya ce a'a, a banna annabi bawan Allah. Kaga ba wani ji da wani abu. Eh, ayo kana sarki ba za ka yi jijjin jiggiwa ba, ai ba zai yi ba mulki, ai ba haka yake ba. Ai giyan mulki wani mai ƙarfi ne da ita. A yanzu in ba giyan mulki ba, malila a ran huda huda ba haka ya ce ba, yayi ta zantuttuka, sai ya zo mana da dalilin, sai ya kare kansa. Mun ba shi kware ya kare kansa, in ba haka ba wallahi yanka shi za mu ko masa azaba ta fitar hankali. Kaga wannan magana ce ta mai mulki. Amma magana ta annabtaka ai kaga magana ce ta afuwa da rangwame da waye da waye. To wannan wato abin da Allah yake so a yalwata ciyarwa kuma a karanta almubazzaranci. Allah ya sa matanmu suna ji, Allah ya sa suna ji. Idan aka yi abinci a gida ya zama ba za a iya cinye shi ba, dan Allah a samu waɗanda za su ci a ba su ci. A daina zubar da abinci a kwata, a daina barin abinci ya lalace, Allah bai san haka. Kuma duk abin da zai faru, an yi kuskure a ƙasar nan, dan Allah kada a sake nan gaba. An ja masara a ƙasa. Wannan jan masara da aka yi a ƙasa shi ya ɗaga matsayin masara ta zo ta gagari ɗan Najeriya. Dan Allah kada a sake jan wani kayan abinci. Idan an yi wani abu na wani na fate da abin kayan abinci, kada a ja shi ƙasa. Kada a sake jan wata halitta kamar yadda aka ja zakara a ƙasa, ya zamanto kuma darajar magi ta fito, har kafu zabo ya fito, hauhawar jini ta samu mutane, Allah ya sauke, da sauran cututtuka. Wannan zakaran da aka ja shi ya jawo. An taɓa jan zakara, Alhaji Tijani, an taɓa jan zakara, saboda ba na son in faɗi masu fatan ne kada a ce ko abin nan, duk da yake da abin ya wuce. Amma ni dai abin da nake kira a nan gaba, ko da za a yi a fate irin wannan, to kada a yi almubazzaranci, kada a ja halittar Allah, kada a ja abinci a ƙasa. To. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصدقت إذا تصدقت المرأة من طعام زوجها غير مفسدة كان لها أجرها ولزوجها بما كسب وللخازن مثل ذلك. حدثنا قتيبة، قتيبة يا زنتدمو أن سعيد. حدثنا جرير، جرير يا زنتدمو يا كبو daga Amash, ya kabo daga Abi Wa'il, ya kabo daga Masruq, ya kabo daga Sayyidatina Aisha. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza tasaddaqatil mar'atu, idan mace ta ba da sadaka min ta'ami zawjiha, daga abincin mijinta, dada abincin da faffe ne ko danye ne. Yawa, dan ka san akan yi haka, sai a kira almajira dan iba a sa masa. Eh, to ko danye ko da faffe in ta ba da sadaka gairar mufsidatin, in dai ba ɓanna za ta yi ba. Yawwa, kamar yadda na faɗa kwanaki, in aka samu gaula mara wayo, shikenan kawai ta yi baƙuwa, ta buɗe mata sto, sai ta ga komai nan dozin dozin, ya ce a wance kin ji daɗinki, maimakon ta ɗan tarho mata kaɗan, ko kuma maimakon ta ibo mata, kawai sai ta kwalho ta bata. To kaga mufsidatin, wannan maɓannaciya ce. Yawwa, yawwa. Saboda haka ita su ma mata su sani, idan miji ya sai abu da yawa, so yake ya zatsar da ke, shi ma ya samu natsuwa. Saboda haka bai kamata ki ɗauki wannan abun bai da daraja ba. Ya kamata ki san tattalin wannan abun yana da muhimmanci a wajenki da wajensa. Yawwa, kada kawai wata ta zo taimaki wayo, kawai ki rinka iba, wannan ɓanna ne, ba za a samu lada ba. Allah Abdulkadir, ba kake son za ka ce? Na'am. Na'am. Eh, ta yi mata wayo. A'a, ai shi kama mutum a shari'a da sata yana da wahala. A'a, mayaudariya ce. Yawwa, mayaudariya ce. Shi akwai ha'inci, mayaudariya ce. Akwai yaudara, amma sata ai wata aba ce tana da tata ƙa'idoji. Yawwa, mayaudariya ce. Eh. Ah. Eh? Eh.
Amma lokacin da yanayin abinci da ake dafa gidan sai ga tana ƙoƙarin hidimtawa kamar gidansu da ƙannenta ko na wani hali.
To, shai wannan maganar da kai tana da kyau, tana da matsala. Idan an samu tarbiyya ta musulunci, babu laifi ta taimaka, amma ghaira mufsidatin. Ka san mufsida? Yar boko, da Allah ya haƙuri. Karatu ne in ya gitto, in ba faɗa aka yi ba, ba zai yiwu ba. Wai su mutane a yau cewa suke, da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. Mutane ne suke faɗar haka, Malam Abdulkadir. Saboda me? Saboda ita 'yar boko abin da take ƙoƙari daga ita sai 'ya'yanta sai wanda take so. To kaga wannan mufsidatan kenan. Ba magana ba ce ta tausayawa, a'a, magana ce ta kamar yadda kwanaki na faɗa, masu hali abin da yasa ba sa son wanda zai zo ya ce a taimakawa ne, saboda kallo suke, wato wane da ni da abina duk ya mallake mu kenan, shi zai ce ayo wane kaza. Aha, to ita kuma abin da take so haka take so, abin da duk ta ce da mijinta shi za a yi, wanda duk bai biyo ta wajenta ba, to mijinta in yi shi ma ya shiga uku. To kaga mufti da tanki nan. Amma in na Allah ne da annabi, na Allah ne da annabi, wane yana cikin wahala ko wance tana cikin wahala, mu ko muna cikin yalwa, in na bayar ba ɓanna ba ne, ban yi son zuciya, ban yi almubazzaranci ba, a iya taimakawa. Maganan ta fito?
Ban yi ɓanna, ban yi son zuciya ba. Ai kaga na faɗi wancan na wanda na yaudara, yaudara aka yi mata saboda an ziga ta, an ce ke wance yanzu gashi komai dozin dozin ɗan ƙara man. To kaga wannan yaudara ce. Amma wani ice ta ga cewa gidanmu ga yadda ake, to mu kuma ga inda muke, saboda haka idan na aika da abincin nan mijina ba cutar da shi ne ba, su kuma na taimake su, kuma ba wai dan ina son in nuna na mallaki mijina ba ne, a'a, yalwar da Allah ya yi man yayi wa mijina shi yasa na tausayawa wannan ɓangare da muke da zumunta da shi. Wannan babu illa. Maganar ta fito? To. Li zawjiha bima kasabat walil khazini, shi ma store keeper yana da misali zalika irin wannan. Yawa in wajen da ake da store keeper ne, shi zai ebo ya bayar, yaro ya kai a sarrafa. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ من ينفذ وربما قال يعطي ما أمر به كاملا موقرا طيبا به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين. حدثنا محمد بن العلاء، محمد بن العلاء يا زن تدمو. حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة يا زن تدمو. عن بريد، يا كبو daga بريد أن عبد الله، shi kuma ya kabo daga Abi Burda, shi kuma ya kabo daga Abi Musa, shi kuma ya kabo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace al-khazin sto keeper, al-muslimu muslimi, al-aminu mai amana, mai amana. Duk yawan abu baya ƙoƙari ya ga ya ce ai wannan an manta da shi, bara tsakar dare in turo wata a kori kura ta zo ta kwashi wannan. Al'amini mai amana, wanda ba zai iya taɓa komai ba saboda yana kallon Allah, yana kallon sa, raƙibu da akidu suna kallon sa, kyamarar Allah tana kunne, duk abin da ya sai an gani. Shine al'amin allazi yunfizu, wanda yake zartar da abin da aka ce yayi. In aka ce ya bayar, daidai abin da aka ce ya bayar yake bayarwa. A'a, ba a ce a ba da mazaɓa kaza a ba su buhu kaza ba, sai a raba biyu a kai masu rabi, a ce gashi an ce ku rarraba rabi kuma a yi wata harka da shi. Eh, wayannan addini mala kadar ba abin da ya bari, ba abin da ya bari. Shi yasa ranar tashin kyama idan aka tashi hisabi, zato ake wahala za a sha. Idan kwamfuta tana da wahalar haɗa lissafi wanda aka bata, to akwai wahala a tashin kiyama. Eh, babu wahala, komai raƙibu da atidu sun gama tantancewa. Kana yin laifi ajewa za a yi, rana kawai ake jira. To tun da rana ake jira, an yi an ga lissafi, haɗawa kawai za a yi. To me wahala? Kuma abu ake da shi na haɗa, waƙafa bina hasibin. Allah ce muna da masu lissafi isassu ƙwararru, waɗanda suka fi kwamfuta, waɗanda suka fi zomin saurin kawo abu. Saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah. Kada mu ga Allah kamar yayi mana lago, baya ji baya gani. Yana ji yana gani, ko ma'aikatansa ba sa saba masa dare da rana, ba sa bacci, ba sa gajiya, ba sa buƙatar abinci ko wani abu. Yadda aka yi su haka suke, aikinsu kawai suke. Ba mu da matsera in ba mu ji tsoron Allah ba. Idan muka ji tsoron Allah, to ba wani abin da zai same mu na damuwa a rayuwarmu. To, allazi yunfizu, wanda yake zartar da abin da aka ce ayi daidai ba da ragewa ba. Wa rubbama qala, da yawa annabi yake ce yu'ti, yana bayarwa. Kaga yunfizu zartarwa, yu'ti da bayarwa, ai duk ɗaya ne. Ma umira bihi, abin da aka umarce shi, kamilan, kaji ko? Kamilan cikakke, ba a ce a ba da buhu kaza ba a raba, a ba da rabin rabin a aje, ko a ce buhu kaza ko kaza, a ce a ba da kaza sai a rage kaza, a ce za a yi kaza da kaza, ku je ku ɗauki kaza, alhali kaza aka ce a bayar. Kamilan wanda zai bayar cikakke.
Muwaqqaran kuma yana mai mutunta wanda za a ba, ba sai an ba shi wahala ba. Yawwa, muwaqqaran yana mai mutunta wanda za a ba. Dama an tanadi abin hawa wanda za a kai masa, amma a ce sai kun kawo a kori kura, sai kun je sai abin nan akwai a zo a yi ta faman jaganiya. Eh, kawai jaganiya mai sutoki mai abin nan mai gadi kawai, jijjigarwan mai gadi ta ishe ka abin ka ji kamar ka haƙura. Mai gadi kawai, ba a je kan stokifa ba. Alhali muwakkara so ake abin a ɗauko kawai sai dai a ce gashi. To nan ne abin da ake so kenan, muwakkara. Ana mutunta ka, ba ana wahal da kai ba ko ana wulaƙanta ka. Tayyiban bihi nafsuhu, kai wanda zaka kai, kai mai kaiwa, ranka ya jinga jin daɗi cewa an sa ka ka shiga cikin raba alkhairi. A'a, ba ka rinka ganin to ba ka ga tsiyar ba, kawai muna ta wahalar banza, yanzu gashi an ɗauka ana ta ba wasu, mu wahala muke ba a haka. Wannan shine ana yi alaisa ne, ana yi mutum kawai sai dinga mu gashi ka gani, ga ka gani ko su kawai an ɗauka. Ai inuwa giginya ne, inuwa giginya. Mu ba kowa ba rabansa yake ci ba. Ranka ta rinka daɗi cewa an sa ka cikin aikin alkhairi, haka ake so kai su to kifa ko kuma sakatare ko baran gida. Tayyiban bihi nafsuhu fa yadfa'uhu, kuma ya kai shi ila allazi umira lahu bihi, wanda aka ce a ba, ba wanda yake so ya ba ba. Eh, ana canjawa, je ka kai wa wane, sai je ya kai wa wani, ya ce ya ce yana godiya. Aha, a wajen su sadaka ce. To ba haka annabi ya ce ba. Wanda aka ce shi za a kaiwa, in ba haka ba to magana tana nan kwance a fayil ɗin Allah sai an ɗauko ta. Eh, a'a, haba shari'a musulunci ana kallon wasa ne? Ai ba wasa ba ne. Duk abin da ake kar take kallon mutane, kuma wallahi in aka bi ta ita ce mafita. Fa yarfa'uhu ila allazi umira lahu, wanda aka ce a bashi ya bashi. To in yayi haka ya cika wa'annan sifofin, ahadul mutasaddiqina, ɗaya ne cikin wa'anda ake ba ladar sadakar. Kawai karɓi kai ne, to amma kuma ya samu ladar wanda ya ba da sadakar, ba tare da an rage ladar wanda ya ba da sadakar ba da wani abu. Kaga ya ce nan kamilan ihtirazan amma idza naqasa amma umira bihi fa huwa kha'inun fil ba'd. Eh, ya zama kha'in, ya zama kha'inci. Babu ajr al mar'ati idza tasaddaqat aw at'amat min baiti zawjiha ghayra mufsidatin. Wannan babin zai bayani akan idan mace ta ba da sadaka. Anan mu lura da kyau, ko ta ba da sadakar abinci ko ta ba da sadakar wani abun amfani kamar sutura, au at'amat, ko kuma ta ciyar daga abinci. Yawwa, ta ciyar daga abinci gaira mufsidatin, ba mai ɓanna ba. Ma'ana ba magana ba ce ta san rai. Ɓanna ɗayan abu biyu ne, imma dai tana bayarwa ne tana sayarwa, kamar waɗanda suke matan da suke iba suke ba yara su je su sayar masu waje. Na ɗaya kenan, wannan ɓanna ne. Ko kuma wacce za ta bayar saboda jin haushin mijin, yana da yalwa, in bai da yalwa ya zai kawo abinci isasshe haka, in bai da yalwa ya za a kawo mai isasshe, waye isasshe, waye isasshe, amma ina son kaza ya hana ni, sai ta bayarwa saboda ya maza maza ya kare ya shiga cikin wahala. Babu irin su. To wannan ghairu mufsidatin, ba maɓannaciya irin wannan ba. Ta uku ita ce wacce za ta ce sai abin da nake so, saboda tana ganin ta mallake shi. Idan ta ba wanda take so, in yayi magana shi ma zai ɗanɗana kuɗarsa. To wannan mufsidatin ce.
Duk ma'anar ya ɗauka. Waccan wacce muka yi magana ta farko ita ce wacce magana ce ta tausayawa da kuma duban halin da ake da shi, da kuma duban shi mijin ba zai cutu ba, su kuma za su samu tallafi. To wannan shine kadai mai kyau. Yawwa. Na'am. Idza tasadda حدثنا آدم حدثنا شعبة يا كي كرشي حدثنا منصور والأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم تعني إذا تصدقت المرأة من بيت زوجها. Tana nufin idan mace ta ba da sadaka daga kayan mijinta, min baiti zawjiha, daga kayan mijinta, ba wai daga gidan mijinta ba. Aha, domin za ta iya ta ba da sadaka daga kayanta. Eh, za ta iya ba da sadaka daga kayanta. Nata ne ba namijin ba, to ita za a ba ladan ba mijin ba. Kamar misalin ta duba ta ga wasu kayayyakin ta suka dan ta sassasa, tana son ta taimaka wa wata, to wannan ta iya yi. Ko kuma tana da yan kuɗin tana son ta taimaka wa wata, wannan ta iya yi. Amma wannan ana magana ne akan abin gidan mijinta, abinci ne ko wani abu ne kayan amfani. حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أطعمت المرأة من بيت زوجها غير مفسدة كان لها أجرها وله مثله وللخازن مثل ذلك، له بما اكتسب ولها بما أنفقت. حدثنا عمرو بن حفص، عمرو بن حفص يا زن تدمو، حدثنا أبي بابانا زن تدني، حدثنا الأعمش، أعمش يا زن تدمو، عن شقيق يا كربو daga شقيق، عن مسروق ya karbo daga Masruq, an Aisha ya karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda ya ce, tace manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, idza at'amat almar'atu, idan mace ta ciyar, min baiti zawjiha, daga ainihin abincin gidan mijinta, ghairu mufsidatin, amma ba mai ciyarwa ta banna ba, kana laha ajruha, to Allah zai ba ta ladarta ta ciyarwa, walahu mithluhu, shi ma mijin yana da irin wannan ladar, walil khazini, sito kifa ma yana da irin wannan ladar, lahu bi maktasabat, lahu bi maktasaba, shi mai gida saboda abin da ya tsororota, walaha bima anfaqat, ita kuma saboda bayarwa da aka ci da ta yi, shi kuma sto kifa saboda zartar da abin da aka ce yayi daidai yadda aka ce ya zartar. Dan shi ma da zai yi ba haka ba, to shi ma da ba haka ba. Yawa. Babu qaulillahi ta'ala: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Au, akwai ragowa? Akwai hadisi ɗaya. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا جرير عن منصور عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة فلها أجرها وللزوج بما اكتسب وللخازن مثل ذلك. حدثنا يحيى زن تدمو ɗan Yahaya, akhbarana Jarir, Jarir ya ba mu labari, an Mansur ya karɓo daga Mansur, an Shaqiq ya karɓo daga Shaqiq, an Masruq ya karɓo daga Masruq, an Aisha ya karɓo daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ta karɓo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, tace a kala ya ce idza anfaqat almar'atu, idan mace ta ciyar, min ta'ami baitiha, daga abincin gidan mijinta, ta iba ta ba wani ko ta iba ta ba wata, ghaira mufsidatin, ba mai banna ba, falaha ajruha, to Allah zai bata ladarta, waliz zawji bimaktasabat, shi ma miji za a bashi lada saboda abin da ya tsororota, walil khazin misli zalik, idan akwai wani dan aike da aka ba ya kai, shi ma za a bashi irin wannan ladan. Babu qaulillahi ta'ala, wannan babin zai magana akan fadar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna فسنيسره لليسرى, وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. اللهم أعط منفقا منفق ماله خلفا. Wannan babe zai bayani akan abubuwa guda biyu. Maganar farko da Allah ce fa amma man a'ata, wanda ya bayar da abinsa, wattaqa, kuma ya ji tsoron Allah. Abin da ya sa, saboda shi ɗan adam yana tare da wasu takadarai guda biyu. Hausa nan ta fito shi? Ba sai Malam Abdulkadir. To ɗan adam yana tare da wasu hatsabibai guda biyu. Na farko zuciyarsa hatsabibiya ce, shaiɗaninsa hatsabibi ne. Saboda haka ji Allah ya shigo, ka yadda za ka yi, amma kawai sai shaiɗan ya kitsa maka wani abu. Kana so za ka yi, amma sai zuciyarka ta kitsa maka wani abu. Yanzu dan Allah, idan mutum ya yadda Allah zai ba, wannan magana tana da ban mamaki. Mu can Senegal, ko dan tarbiya ce ta sufaye, idan almajiri ya yi bara larab laram, sai a ce ta da am yalla johla. In almajiri ya yi bara sai a ce kai almajiri zo gashi Allah ya baka, Allah ya baka. To ai kaga a nan ma ana irin wannan maganar, amma ba da yawa ba. Karbi, sai idan ta ƙure za a ce Allah ne ya bashi. Bahaushe sai idan ta ƙure ne zai ce Allah ne ya bashi. Aha, ana mamaki. To amma mu can da yake tarbiyya ce ta sufaye tsaba, duk abin da za ka ba mu sai ka ce Allah karɓi, Allah ya baka, am yalla johla, karɓi, Allah ne ya baka. To idan Allah ne ya bayar, to ai kuma wata maganar Allah ne ya karɓa. Eh, domin akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah yake cewa Allah zai ce da mutum wane a lahira kenan, wane ya ce tsarki ya tabbata gare ku, yanzu wane ne rashin lafiya ka ka je gaida ni, tsarki ya tabbata gare ku, rashin lafiya ina ko ina rashin lafiya? Yace baka ji labarin wane ya yi rashin lafiya ba? Ai da ka je ka gaida shi da ka same ni a wajensa. Magana ta fito? Allah zai ce da mutum wane ya ce tsarki ya tabbata gare ku, yanzu na ji yunwa na ce ka ban abinci, ka ƙi ban abinci, wane ce tsarki ya tabbata gare ku, ina ku ina yunwa, ai wannan abu ne na gaji. Ya ce wane bai nemi abinci wajen ka ba? Ya ce ya nema Ubangiji. Ya ce baka ba shi ba? Ya ce ban ba shi ba wallahi. Ya ce to ai da ka ba shi da ni ka ba. To kaga kenan Allah ke ba da, Allah ke karɓa. To idan ya zama kai da zaka bayar, Allah zaka ba, Allah ne zai karɓa. Dangane da wannan ne sai na Aisha, saboda fahimtar wannan da ta yi, an taɓa ganin ta ɗauki wani abu za ta ba da sadaka, har ta shafa masa turare. Maza Allah ya ci haba Aisha, turare na mai ta, to hannun mai tsarki hannun Allah za a ba. Yaya? To wayannan ababen su ake so wanda zai bayar ya nuna, ya san cewa Allah ne zai ba, yayi fatan Allah ya karɓa, shine birgewarsa, shine cinyewarsa. Amma sai zuciya ta dinga kawo abin da ma ko gaida mutane baya yi, abin da ma baya zuwa yana godiya, abin da ma wajen tukuici ma baya kula yana ba yara tukuici. Wannan duk ba lalata bace ta shedan da zuciya. Ina ruwanka da wannan? Zakka shi yasa aka ce masu kaiwa a iban masu nasu dan kada wannan kisisi na ta taso. Eh? Kada wannan kisisi na ta taso. Ma'aikata ne. Kai mai bayarwa so ake ka ji tsoron Allah. Menene jin tsoron Allah? Ka ba da dan Allah, ka yi fatan Allah ya karɓa. Wannan ka cinye. To amma wani wannan ai kaga yana shigowa, ana samun abubuwa can da can. To fa amma man a'ata, Wanda ya ba da abinsa, abinci ne ko sutura ce ko menene, wattaka, ya ji tsoron Allah. Menene jin tsoron Allah? Ka ba da abin dan Allah, kai fatan Allah ya karɓa, kuma ka san Allah ka ba, kuma Allah ne zai saka maka. Maganar ta fito? Ya yi kyau. Wasaddaqa bil husna, ko mutum ya gazgata ya yadda cewa Allah duk abin da ka bashi baya cin bashi, zai dawo maka da shi. Duk kirkin da kai a nan duniya, in kai musulmi ne, sai ka samu sakamakonsa a lahira. Shi ne wasaddaqa bil husna, ya ba da gaskiya da cewa ranar tashin kiyama za ta zo, za a mayar masa. To kai da kake Allah Allah ka samu abinka a lahira, ina kai ina dube-dube? Maganar ta fito? To kuma ga cewa kafin a je lahira duk abin da za ka ba Allah sai ya dawo maka da shi a nan duniya, ba da da yawa ko ba da ɗan kaɗan. Wannan babu tantama. Idan kafiri ne, shi ne na so makon da ya wuce da muka biyo kan wata magana, wannan malamin Allah ya saka masa da alkhairi, Alfajar Sati ala Sahih Jami'i, ya yi tatsarruki akan magana. To sai ban zo da littafin ba. Ya kawo littafin Imamu Suyuti da ya faɗa abubuwa waɗanda ake ba da sakamakonsu, wato abin ya yi ta'adda har abubuwa kamar 40. To idan musulmi ne ya yi aikin kirki ya ba da abu, to shi wannan abin da ya bayar yana da matsayi guda biyu. Ko nawa ne ya rubuta sai sun dawo, sai an yi replacement ɗinsu. Ba a samu riba ba? An samu riba. To wannan banda na lahira, ko musulmi ko kafiri, duk Allah zai masa haka. To abin da ake tambaba a kai shine, idan mutum yana kafiri yayi aikin kirki, yana kafiri ya musulunta, me matsayin wannan aikin? Shine karatun mu makon da ya wuce. Mutum yana kafiri ya yi aikin kirki ya zo ya musulunta, manzo Allah ya ce to wannan aikin da hada mai za a yi, hada mai za a yi riba biyu. Amma idan misalin mutum yana kafiri yayi aikin kirki ya mutu bai shiga musulunci ba, to wannan abin waqadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an mansura. Amma kuma Allah da yake baya cin bashi sai ya ba da sakamako akan wannan abin a nan duniya. Misali idan inyamuri yayi aikin kirki, ba shine anne ba, ko ranau ko ciwaki, idan suka yi aikin kirki na sada zumunta ko na taimako ko na me ko na me ko na me, to Allah zai rama masu a nan duniya da ƙara musu tsawon kwanaki ko ƙarin lafiya ko ƙarin dukiya ko ƙarin ƴaƴa ko sai dai an haɗu an rabu, saboda kada a lahira a ce yaya ai an yi kaza ba ai kaza ba. Maganar ta fito? Wasaddaqa bil husna, ya ba da gaskiya da ranar tashin kiyama. To wannan fasanu yasirhu lil yusra, za mu sauƙaƙe shi ga hanyar samun rahamar Ubangiji, za mu sauƙaƙe shi ga hanyar samun ƙaruwar arziki, za mu sauƙaƙe shi ga hanyar samun tabbatar arziki. Babu abin da yake tabbatar da arziki, yake yauƙaƙa arziki irin ciyarwa. Amma ciyarwa kaga tana da matsala. Fa amma man ata wattaqa, wannan abin yana da matsala. Yawwa, yana da matsala. Sai wanda Allah ya sa ya samu tsarkin zuciya. Ba za ka samu tsarkin zuciya ba sai idan kana da ilimin tsarkin zuciya. To saboda haka idan mutum yayi to shikenan. Akwai wata hikaya, ana cewa a zamanin Banu Isra'ila ne, wani mutum yana ta roƙon Allah kuɗi kullum, Allah, Allah ka bani kuɗi, Allah kuɗi nake so da yawa, Allah ka bani kuɗi. Ranar sai aka aiko masa da mala'ika. Haka ake masu Banu Isra'ila, Ai wa'annan mutane wato shagwababbu ne. Allah ne ya shagwaba su. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce duk girmamawar da Allah ya yi wa Banu Isra'ila, ya yi masu ita ne saboda suna da Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa, duk wulaƙancin da ya sha, duk wahalar da ya sha, duk baƙin cikin da ya sha, saboda Banu Isra'ila ne. Su suna da mutumin kirki, shi yana da mutanen banza. Shi yasa Imam al-Busiri yake cewa wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. To saboda haka ake aiko musu da annabi, ake aiko musu da mala'ika. Sai ya zo ya magana da mutum. Ke wane? Ya ce na'am. Ce ni mala'ika ne, Allah ne ya turo ni wajen ka. Ce to me ya ce? Ya ce ya ce kaza, ya ce kaza. Eh, saboda girma. Amma ni fahimta ta, saboda ƙarancin imanin su ne. Mu ba ma buƙatar haka, wallahi ba ma buƙata. Musulmi in aka ce annabi ya ce kaza, an gama. Baya buƙatar ya ga wani mala'ika ko ya ga wata alama. Akan me? Imani ya zauna. Eh? Allah ya ce, annabi ya ce, ta isa. To wannan mutum aka turo masa ran nan, sai aka turo masa mala'ika ya zo, wane? Ya ce na'am. Ce kai ne kake roƙon Allah kuɗi ko? Ya ce eh, ni ne. Ya ce to Allah ya yarda zai baka kuɗi, amma da sharaɗi. Ya ce to me sharaɗin? Sharaɗin shine in kaga kuɗi ka so ma samu, to ka ci rabin rayuwarka, za ka ƙarasa cikin yalwa. In ka ga baka samu ba, to baka ƙarasa rabin rayuwarka ba. Ya ce a to tun da haka ne zan je in yi shawara. Da wa za ka yi shawara? Ya ce da matata, na yarda da hankalinta. Shi ke ya zo ya ce to ina mala'ika? Ya ce to yaushe ne mahaɗanmu? Ya ce gobe irin wannan lokacin mu haɗu a nan. Ya ce to Allah ya kai mu. Kenan sai ya je ya ce wanci ta ce mai gida. Ya ce wallahi na ga Allah ya turo man mala'ika, mun yi hira da shi. Ya ce to ya aka yi? Ce to ina ta roƙon Allah ya bani kuɗi, to sai mala'ikan ya ce Allah ya turo shi a gaya man za a bani kuɗi, amma da sharaɗi, sai in zaɓa. In yanzu na so ma samu, to rabin rayuwata in ya kai kuɗi za su tsaya, ko kuma in haƙura sai na ci rabin rayuwata kuɗi su zo mu zuwa mu ƙarasa cikin jin daɗi. Ta ce haka kai da mala'ika? Ya ce haka muka yi. Ce to za ka ji shawara ta mai gida? Ya ce to ba shi yasa na zo nake neman shawara ki ba. Ta ce ka je ka ce da mala'ika ya gaya wa Allah kuɗi yanzu yanzu su zo. Ya ce in wance ki yi tunani, mutum ya soma da daɗi, wahala ta zo ba daɗi. Ta ce kagya mai gida, ba shawara ka nema bai. Ce shawara. Ta ce to kan ka saba min. Shikenan kashe gari mala'ika ya zo suka haɗu, yaya ina ta kaya? Ya ce inda ta kaya ka gaya wa Allah kuɗi ya zo. Ya ce rabin rayuwarka fa aka ce. Ya ce ba ruwanka, ka je ka gaya wa Allah haka. Mala'ika ya zo ya gaya wa Allah, ya ce ga abin da muka yi dawa ne. Ya ce to shi kenan. Ya ce a ce ya riƙi kaza. Wannan shai baka na makon da ya wuce na faɗa. Wato su kuɗi in ana son su, hanyar neman su ake bi. Kuɗi ya sha bamban da sutura. Yawwa, za ka ga mutum masturi amma kuma bai da kuɗi. Abin da ya faru, Shehu Ibrahim ne ya sanar da mu wannan. Sayyidi Lamin da Imam Hassan Cisse sai suka ce Shehu Ibrahim, kana yi wa mutane addu'a suna samun kuɗi, a gabanmu ake yi, to mu kai mana addu'a mana mu samu kuɗin nan. Ya ce eh, zan maku addu'a, amma sai in za ku je ku kama sana'a, sai in yi addu'a Allah ya sa wa sana'ar ku albarka. Amma in ba ka da sana'a ba za ka samu kuɗi ba. Maganar ta fito? Sai aka ce da wannan mutum ya je ya riƙe kaza, kamar yadda aka gaya wa wannan mutum Sa'alabata, aka ce ya riƙe kaza, da ya riƙi kiwon dabbobi, Sai zamanto kamar dabbobin nasu kamar tsutsa haka suke haihuwa. To kaga dole ya sai da sana'a. To da ya zo ya kama sana'an nan, mutumin nan, ita kuma matar kasan dabarar da ta yi, duk abin da aka ci a gidan sai ta yi irinsa ta ba da sadaka. To kaga gairu mufsidatin kenan, gairu mufsidatin kenan, saboda ta gano wata hanya ta jalabi tsakanin bawa da Allah. Idan aka yi kaya sai ta yi irinsu ta ba da sadaka, nata ko nasa ko na yara, sai ta ba da sadaka. Miji bai san abin da ake ba. Aka yi shekaru suna cikin daula. Ran nan sai hira tsakanin miji da mace ta motsa. Ce wance ta ce mai gida, ce wai shekara nawa za mu yi a duniyan nan? Mai gida kamar ya? Ce kin manta abin da muka yi da mala'ika rabin rayuwarmu? Yanzu yadda muke cikin daular nan shekara da shekaru, har yanzu a ce ba mu ci rabin rayuwar ba. Ta ce kaji mai gida, ai baka san yadda ake mu'amala da Allah ba ne. Ai tun da a kuɗin nan suka soma zuwa, kaji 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 abin da nake, muddin ko muna yin haka, idan za mu shekara 1000 a duniyan nan, Allah ba zai rage mana arzikin ba, sai dai ya ƙara. Saboda haka ba abin da Allah ke so irin yawan ciyarwa, yawan ciyarwa. Eh, na'am. A fasan ne su za mu sauƙaƙa shi lil yusra, ga samun sauƙi a rayuwarsa ta duniya. Ma nafi da malamin sadaka, ba kuɗin da za a ce sadaka ta ƙare su, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Wa amma man bakhila, wanda ya ɓoye abinsa, ya yi rowa, wasu daga na ya ce abin wajen Allah ya riƙe kayansa, ba ma buƙata, ya ce nasa sun ishe shi. Eh, to ai wannan shi yake kawo rowa. Ai ba da abu kamar jalabi ne. Eh, jalabi ne, ka ɗauki abinka kana so ka bayar, ai kamar jalabi ne tsakaninka da Allah, tunda ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wa ma anfaqtum min kuma me akwai min khairin ko wa ma tunfiqu min, ayoyi ne guda biyu, ayoyi ne da yake suna da yawa kuma. Yuwaffa ilaikum, daɗin zama da gangaren kenan. To kaga wannan kaga yuwaffa ilaikum ta musulmi ce. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, wannan ta kafirai ce. Yuwaffa ilaikum, ma'anar yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun, a baku abun a nan duniya complete, ranar tashin kiyama kuma a baku ladar abun complete. Yuwaffa ilaikum. Amma fa huwa yukhlifu, wannan saboda karamci ne na Allah da ya shirya shi akan dukkan bayansa, ko Okoro ko David ko Ranau ko Ciwake suka taimaki wani da kuɗinsu, wallahi sai Allah ya taimake su. Wannan saboda Allah ba wanda ya kai shi masu lissafi, yana da masu kula da bajet ɗin mutum, yana da masu kula da abincin mutum, yana da masu kula da suturar mutum, yana da masu kula da asset ɗin mutum. Duk abin da ya tashi sai Allah ya tambaya me ake ciki, ki ai kaza ake, to gyara kaza, kai gyara kaza. Eh, idan mutum ya ba da misalin naira kaza, sai Ubangiji ya kira wanda yake kula da bajet ɗinsa, kai wane ce tsarki tabbata gare ku, to bajet ɗin wane ku gyara, me za a yi? Ubangiji ya ce ya ba mu kaza cikin kuɗinsa, to ku ɗebo a cikin taskan mu ku ƙara a cikin taskarsa, balance na kuɗinsa ya zama kaza kenan. Ko kafiri yayi wannan sai an masa wannan. Amma yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamuna, wannan na mumini ne. Ai maka irin haka a duniya, kuma a ranar tashin kiyama a baka alkhairin abun. Kafiri ko ba zai samu wannan ba. Saboda me? Saboda ya mutu bai da, ba musulmi ba ne, bai da imani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa amma man bakhila, wanda ya ɓoye abinsa, ya rowa, wastagana, ya wadata da shi ga barin abun wajen Allah. Maganar ta fito? Wa kazzabu bil husna, ce da Allah lahira me abin da maganar lahira me gaba waye ga gaba, mu yanzu kawai da kaza a kurki gara kwai a baka. Kaga ba za a babu maganar imani da Allah.
Wa kazzaba bi ƙaryata bil husna da kyakkyawan abu, ladan lahira ya ce ba ta gabansa. To wannan fasanu yasruhu lil usra, za mu takura masa a ƙarshe, ko abin ya ɓalɓalce, ko abin ya lalace, ko kuma in ma bai lalacen ba, shikenan ana rai yana fita za a yi da nasu ne. Ya laita ni qaddamtu li hayati fa yawma idha la yu'adhibu azabahu ahad wa la yusiqu wathaqahu ahad. To za a yi magana akan wannan da kuma Allahumma a'ti munfiqa malin khalafan, duk wanda ya ciyar da dukiyarsa Allah ka bashi bagaye na wannan abun, ma'ana ka bashi replacement din wannan abun. Saboda tausayi na musulunci ya ce kada wanda ya yadda ya zauna baya sadaka, kada wanda ya yadda ya zauna baya ciyarwa. Eh, in kana da shi ka ba da da yawa, in baka da shi dan gutsiri ka ba da, Allah baya renuwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin, yawa, Allah baya rena abin kirki in aka yi masa. Dan gutsiri ka bayar, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ko ficika ce bayar, Allah wadin ya rena wanda aka ba. Hausa me suke cewa? Bare na kaɗan? To ba a ji ba a baki na ba. To sai wanne? حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن سليمان عن معاوية ابن أبي مزرد عن أبي الحباب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. حدثنا إسماعيل، إسماعيل يا زن تدمو، قال حدثني أخي وأنا زن تدني أن سليمان يا كبو daga سليمان، أن معاوية يا كبو daga معاوية، دان أبي مزرد، دان أبي مزرد، عن أبي الحباب يا كبو daga أبي الحباب، عن أبي هريرة يا كبو daga أبو هريرة، Allah ya kara masa ya dace, maza Allah tsira da abin tabbata gare shi ya ce, ma min yawmin, babu wata rana, yusbihu al-ibadu, da bayi za su wayi gari, fihi a yinin gashi sun tashi an wayi gari, illa malakani yanzu lan, face akwai mala'iku biyu da suke saukowa sababbi fil, ran nan za su sauko, in ranar ta faɗi sun gama aikin sai kuma gobe, kullum suna saukowa. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su abin da yake cewa aikinsa addu'a ce, saukowar da ya aikinsa a duniya addu'a, Allahumma a'ati munfiqan khalafan, Allah duk wanda ya ciyar da wani abinsa Allah ka bashi bagayan wannan abu. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma abin da yake cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, Allah duk wanda ya riƙe abin sa ya ci shi shi kadai, Allah lalata abin. To saboda ƴan uwa, wato idan za mu yi tunani, aya tana cewa yas'alunaka ma za yunfiqun, shay menene gaba? Qul al'afu. Ko yawa, shi idan haka ne mutumin da ba ya da hali ga abin da aka ce da shi, wa man qadira alaihi rizquhu mimma atahu Allah. To tunda abin da ya rage daga ciki za a ciyar, to ai kaga waɗanda suke da wannan imkaniyar da za su tunane a kansu suna da yawa. Akwai magana da Sheikh Mutawalli Sha'rawi yake faɗa akan sha'anin infaki, yake cewa Allah fa yana da wata hikima a cikin bayinsa. Duk inda Allah ya aje mutane, misali a ce unguwa, ɗauki duk unguwar da kake so a birnin Kano, ɗauki duk unguwar da kake so a duniyar nan, to Allah ya aje mutane uku da ake da matsananciyar buƙata a kansu. Mutum na farko mai zunzurutun kuɗi, Allah ya aje shi a unguwar, wanda da zai ciyar daga Wato fa'izi al'afu nasa, to da ya yayyafawa wutar talaucin da ke cin unguwar ruwan sanyi. Allah ya aje a kowace unguwa a duniyan nan, ba wai a Kano ba kawai. Kuma a wannan unguwar Allah ya aje malamin da da zai fito ya tsaya ya karantar, ya yi wa mutane bayani, zai yayyafa wa wutar jahilci da take ci a wajen ruwan sanyi. Allah ya aje mai mulki mai daraja a wajen, wanda duk wanda aka zalunta ya matsu, in ya je wajensa zai iya kama hannunsa ya taimaka masa. To sai dai idan an kiya. To idan masu hali suka kiya, to sai kaga mutane suna ta tsitsi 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 tsitsi. Idan masu ilimi suka riƙe iliminsu, sai kaga mutane suna cikin jahilci, ana ta fama da jahilci, ana ta fama da jahilci. Idan masu mulki suka riƙe mulkinsu, to nan ne kuma za a yi ta zaluntar mutane, a yi ta zaluntar mutane. Eh, ba haka ake ba abun? Ke ko baka fahimta ba? Yawwa. To sai wanne? Babu masalul mutasaddiq wal bakhili. Wannan baban zai bayani akan misalin wanda yake ba da taimako da kuma wanda yake baya ba da taimako. Misalin sa kenan. حدثنا موسى حدثنا وهيب حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل البخيل والمتصدق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد. وحدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن عبد الرحمن حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مثل البخيل والمنفق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد من ثديهما إلى تراقيهما، فأما المنفق فلا ينفق إلا سبغت أو وفرت على جلده حتى تقسي بنانه وتعفو أثره، وأما البخيل فلا يريد أن ينفق شيئا إلا لزقت كل حلقة مكانها، فهو يوسعها ولا تتسع. وتابعه الحسن ابن مسلم عن طاووس في الجبتين. حدثنا موسى، موسى زنتدم، حدثنا وهيب، وهيب يا زنتدم، حدثنا ابن طاووس، ابن طاووس يا زنتدم، عن أبيه يا كربو daga babansa، عن أبي هريرة ya karbo daga Abu Huraira رضي الله عنه، Allah ya kara masa yadda. قال ya ce قال النبي صلى الله عليه وسلم, maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, مثل البخيل, misalin mai ruwa, والمتصدق, da kuma mai taimakawa jama'a, كمثل رجلين, kamar mutane ne guda biyu, عليهما جبتان, suna da wato riga guda biyu, kamar a ce falmaran guda biyu, من حديد, wato na ƙarfe. جبتان wannan ka ɗauka ka ce kamar ina irin rigan nan ta da take hana bullet ta 'yan sanda, ta jami'an tsaro ko aka ga iyakar ta ƙirji, eh, iyakar ta ƙirji. To kowane yana da irin wannan rigar. Ma'ana duk mutumin da yake da dukiya, to Allah ya sa masa irin wannan rigar. Maganar ta fito? Yawwa, na yi ne saboda a fahimci abin. من حديد, amma na ƙarfe ne. Kaga kenan ya dace da wannan abin tablet ɗin ko? To, wa haddathana abu al-yaman, abu al-yaman ya zanta da mu, akhbarana shu'aib, shu'aib ya zanta da mu, haddathana abu Zinad, abu Zinad ya zanta da mu, anna Abdurrahman, cewa Abdurrahman haddathahu, ya zanta da su, annahu sami'a, yaji aba huraira, yaji abu huraira, Allah ya kara masa yadda, annahu sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaji manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, ya kula yana cewa, masalul bakhili, misalin marowaci, wal munfiqi, da mai ciyarwa, ma'ana misalin marowaci da mai taimakawa, Kamar salar rajulai ne, kawai mutane ne guda biyu, alaihi ma jubbata ne, suna da falmaran guda biyu ko kuma taguwa guda biyu, min hadidin, na ƙarfe. Kaga da wancan misalin za a fahimta. Min sadihima, daga ainihin wato ƙirjinsu, ila taraqihima, zuwa kan kafaɗarsu. Wannan shine taraqi, a ƙashin kafaɗa. Fa amal munfiqu, amma mai ciyarwa, fala yunfiqu, babu abin da zai ciyar, ma'ana muddin yana ciyarwa, illa sabagat, face tana saukowa, tana saukowa, tana saukowa, tana ma'ana ta rufe shi, tana faɗa, tana tsawo. Illa sabagat aw waffarat, ko ta faɗaɗa, ta yi ta yalwata, ala jildihi, a fatarsa, ko ina sai ta sauka, hatta tukhfi bananahu, har sai ta rufe ‘yan yatsunsa na hannu, ‘yan yatsunsa na ƙafa. Wata afu asarahu, kuma inda yake tafiya ma sai ta rinka sharewa, ma'ana ta zuba. Maganar ta fito, ta zuba. Yanzu irin kayayyakin, kamar yadda na ba da misali, kayayyakin turawa mata na da, ai kaga har zuba yake ƙasa ko? To ai idan a yashi suke tafiya, ai wannan yana zai shafe kufan kafarsu. Wa amal bakhilu, amma mutumin da yake marowaci, ma'ana yana riƙe abinsa ba ya ba mutane, a fala yuridu an yunfika shay'an, baya nufin ya ciyar da wani abu, illa laziqat kullu halqatin makanaha. In yana son ma yayi, kowane ɓangaren rigar sai ya kiki kiki, kamar misalin abu ne kwaɗo ya kukkulle, sai ya ji ba zai iya ba. Yawwa, sai duk su rirriƙe, ta mammatsa jikinsa. Laziqat kullu halqatin makanaha, kowane ɓangaren jikin, ma'ana nan na ƙarshe, nan na ƙarshe, can na ƙarshe, duk sai su mammatse, su mammatsa jikin, ba za su iya yin tsawo ba. Fa huwa yuwassi'uha fala tattasi'u, yana ja, yana ja, ta ƙara tsawo, ta ƙara faɗi, ba za ta yi ba. To wannan abin da ake so mu fahimta a wannan shine, mutumin da Allah ya yadda ya hore masa taimakawa jama'a da abin da Allah ya bashi na abin duniya, to wannan abin da yake yana rufe aibin sama. Ma'ana ba ko yana da aibi, ba za a ga aibin ba, Allah ba zai bayyana aibin ba. Wannan alkhairin shine zai ta ɓoye aibin, ba yadda za a yi kaga aibinsa. Ah, to ai ga misalin da aka bayar, rigar iyakarta daga kafaɗa ne zuwa ƙirji, to amma ta sauka har yatsun ƙafa, ta sauka har yatsun hannu, ta sauka har inda in ka taka sai ta share inda ka taka. Ina za a ga kuskure? To wannan shine al'adar alkhairi idan Allah ya yarda mutum yayi. Amma idan Allah ya nufi mutum shi baya da wannan, Allah bai bashi wannan rabon ba na alkhairi taimakawa wasu, to ko yayi niyya sai ya ji ita rigar ta matse, ma'ana zuciyar tasa ba za ta yadda yayi ba, saboda haka sai ta kakkame jikin nasa. Na tuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan mutum yayi niyya zai ba da dirhami ɗaya saboda Allah, to ba zai iya yin haka ba sai idan ya mangare shaiɗan sau 70. ‘Yan uwa, mu kula da abin da Allah ya ce, fa amma man a'ta wattaqa. Idan muka karanci kanmu a yau, abin da ya shafi addini na Allah saboda Allah tsantsagwaro, ko kuma abin da ya shafi taimakawa jama'a dan Allah, ko abin da ya shafi taimakawa addinin Allah dan Allah tsantsagwaro, ina maimaita wannan, to yana da wahala a wajenmu. Amma abin da muka fi ƙarfi shine menene zuciyarmu take so ta yi, wa nake so in taimakawa, me nake so in yi, me nake da sha'awa in yi. Wannan kuma idan har mutum ya tsaya iyakarsa nan, to yana da matsala. Saboda me? Saboda yana tare da takadarai guda biyu, shaiɗan da zuciyarsa. Waɗannan ba sa sanya aikin da za a saka masa lahira.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin kiyama za a samu wata bazata wacce za ta mamayi mutane. Mutum ne zai zo, yana zuwa zai wuce aljanna, ce kai malam, ya ina ba ku san ni ba ne ne? Ai ni ne mai kuɗi ne, na ciyar, na yi kaza da dukiyata, na yi kaza, na yi kaza. Sai Ubangiji ya ce ba wani ba ne, ce mu ƙyale shi da Allah, ya yi dan a faɗa an ce mai kirki ne, mai kaza ne, mai waye, to ya yi an faɗa, ba shi kenan ba, me yake nema a wajen mu yau? Ba a samu bazata ba? An samu bazata. Saboda kaga ashe akwai buƙatar mutum in zai ciyar da dukiyarsa ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya zamanto Allah za ka duba, ba wani ba, ba wani abu ba. Domin akwai ran da kake neman sakamakon abun, wannan abun baya nan, ba zai iya komai ba. Sannan wani ya zo da karatu zai wuce aljanna, ce kai malam, ina za ka? Ba a gane ni ba ne ne? Ai ne wani, mu ne masu ilimi, mu ne masu qur'ani, mu ne masu ace. Sai Ubangiji ya ce a ba wani ba ne, ce ku ƙyale shi, an yi ne dan a ce yana da ilimi, yayi ne dan a ce yana da karatu, yayi ne dan a ce yana da murya, yayi ne dan a ce, to yayi an faɗa, shi kenan ta ƙare. Ba a samu ba zata ba. Wani ya zo shi kuma zai wuce aljanna, ce kai malam, ina zuwa? Ce ni ne fa wanda muka yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah, muka yi kaza, muka yi kaza, muka ba da jinin, muka ba da lafiyar mu. Yau ban ce ba wani ba ne, ce yayi ne dan a ce jarumi ne, sadauki ne, to yayi an faɗa, shikenan an biya shi, mu nan bai da komai a wajen mu. Ba a samu ba zata ba. Saboda haka jama'a ya kamata mu ƙara jin tsoron Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.